Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso, wanda kuka fi sani da Calypso Palmistry. Mun yi karatu akan karatuttuka da dama akan wannan channel ɗin namu mai albarka. Mun yi karatun burji, mun yi karatun tafin hannu, mun yi karatu akan tawadan Allah wanda akan shi muke a yanzu. Kamar da na yi alƙawari cewa a wannan shekarar za mu kawo bidiyo akai-akai, za mu dinga bayani kuma akan bidiyo akai-akai insha Allahu da yardan mai duka. Yau za mu ci gaba da karatun namu akan tawadan Allah, inda a bayan ba ku manta ba mun tsaya akan tawadan Allah ta 35, muka ji ma'anukan daga ɗaya zuwa kan ta 35 ɗin a bidiyoyi guda biyu, inda muka yi bayani akan su, ko biyu kusan bidiyoyi guda uku. Mun yi bayani ma akan tawadan Allah a tafin hannu. Kana kuma za mu zo mu yi ta a fuska da kuma wasu wuraren sassa na jiki insha Allahu kuna bibiye da mu. Har yanzu akwai group da masu son shiga group wanda muke karantarwa a ciki, amma sharaɗin shiga group ɗin sai ma ɗaya daga cikin nau'ikan karatun da muke yi. Kana kuma ga masu bibiya na suke so a musu bayani akan abin da ke ƙunshe ko yake tattare da abin da muke iya sani dangane da mutum a matsayin mu na likitocin ruhi, ko in ce a matsayin mu na likitocin rayuwa. So akwai consultation fee, bayan consultation fee kuma akwai process da ake bi kafin mutum ya kai da abin da ake da buƙata, ko kuma mutum ya kai da abin da shi yake da buƙata ya sani. So mun tsaya kan ta 35, inda yanzu za mu shiga kan tawadan Allah ta 35 mu ji bayanin da ita kuma take yi. Idan kana da wannan ta 35 ɗin, tunda kun san cewa daga 35 har zuwa abin da ya kai ƙasa duk mafi akasari a baya take fita ko daga baya ne. Mun san cewa akwai tawadan Allah da mata ne suke da shi, wani kuma ku samu maza ne suke da shi, ko kuma wasu ma'anan yakan bambanta, na mace abin da yake magana daban, na maza ma abin da yake magana daban. So ta tawadan Allah ta 35 tana nuna cewa mutum zai kasance mai samun kuɗi da kuma fin ƙarfin buƙatun shi na rayuwa. Ma'ana kai zai kasance abu ne wanda ko gidanka za a zo za a samu abin da za a ci yau da gobe, har da abin da baƙo zai zo ma ya samu. In fact duk wasu buƙatunka na rayuwa kasance ka fi ƙarfin su. Wannan tawada ta 35 ɗin ga duk mai ita confirm insha Allahu, tunda wasu sun mun comment ɗin cewa in dinga haɗa da insha Allah, to insha Allah za ka kasance mai samun abin da aka faɗa akan bisa ma'anarta. Ta 36 kuma tana nuna cewa za ka kasance mai samun matsala da yawa kuma akai-akai ɗaya bayan ɗaya a rayuwa. Ma'ana irin ku za ku kasance mutane da suke shiga irin damuwa ko matsala a rayuwa. Daga wannan bayan an fita a shiga wannan, bayan an fita, in fact dai rayuwarku za ta kasance cike da challenges. In muka ɗauki kuma ta 37, ta 37 tana nuni da cewa musamman ga mata, ko in ce tawadar Allah ce take representing a mata. Ga mata tana nuni za ki dinga fama da matsaloli manya-manya, ko in ce matsaloli masu girma, ko in ce matsaloli irin akai-akai a rayuwa, ko in ce matsaloli dai masu girma a rayuwa, wanda abin take representing kenan. Ke karan kanki za ki dinga fuskantar ƙalubale, duk da dai mun san ƙalubalen namiji ya sha bamban da na mace, wanda namiji zai fuskanta daban da irin wanda mace in ta fuskanta take ji a tattare da ita. Idan kina da tawadar Allah, ko idan kana da tawadar Allah ta 38, tana nuni da mutum zai kasance mai samun matsala cikin sauƙi, kuma zai dinga warware matsalolinsa, musamman irin waɗanda bibiyansu ake ko kuma wanda neman su ake da wani sharri. Za ka dinga fuskantar matsala, za ka dinga cin galaba akan matsala, amma kafin ka ci galaba akan matsala, matsalar ta ci galaba akan ka mafi akasarin lokaci. Kuma ire-iren ku ne wanda ko jifan ku aka yi, ko asiri aka yi, ko baki ko ido ya muku yawa, duk da dai mun san cewa baki da ido ya ma fi ƙarfin jifa, don bakin wani da idon wani wallahi ya fi ƙarfin jifan wani. So ku cikin sauƙi abin kan iya kama ku. To ga masu irin wannan, bisa shawara ku dinga yawan yin dafa'i, jalabi, yawan addu'o'i da sauransu don wajen samun tsari da kariya. Akwai irin mutanen da duk yanda za ka yi ka ci nasara a kansu wajen jifan su ko kuma wajen cin nasara akan musu mugunta ba zai taɓa tasiri ba. Saboda su dama Allah ya yi su bisa suna da kariya akan wannan abu. Akwai wanda in kai musu ma sai ya dawo kanka. Akwai wanda kana yin su kaman allura ce ka samu ka cika wa pure water, pus za ta shiga. To haka wasu suke. To ga masu irin wannan tawadan Allah kenan. Haka kuma duk sharrin da aka neme su da su tsaf suke faɗawa, ba kasafai suke iya tsallakewa ba. Ta 39 da kuma ta 40 duk magana ɗaya suke. In ta fito ma a wajen 39 ko in ta fito ma a wajen ta 40, tana nuni da za ka kasance wanda bai son yin aiki ko kuma neman aiki, kuma za ka kasance wanda aikin shi karan kansa ma bai son ka. Ma'ana kai za ka kasance wani zubin ba ka son yin aiki ko ba ka son fita nema. Haka kuma ko kana fita nema, kana fita aikin, shi kuma aikin baya saba da kai. Ma'ana kai zaka ta wahala a aikin, wani sai ka ga yana bayan ka ya zo ya ma wuce ka, ko kuma ya zo ya yi nesa da kai, amma kai kuma kana ta wahala. Ta 41 tana nuni da lack of ambition. In aka ce lack of ambition, za ka kasance irin mutumin nan da kusan mashirmaci ne, ko kuma rashin, za ka ga kana samun kuɗi baka da tunanin me za ka tsara wa rayuwarka ka ci nasara a kai, ko kuma me za ka yi wajen cin galaba akan rayuwarka. Kawai za ka tsaya kana ta shiririta ne. Ma'ana kai a taƙaice dai baka da tsarin cimma manufa a rayuwa. Amma kuma still tana nuni da cewa za ka kasance mai samun nasara, kuma musamman kuma idan kana aiki tuƙuru. Ma'ana ka if you work hard you will get. Kamar in ji Bature ba, idan ka yi aiki tuƙuru za ka samu. To idan kana aiki tuƙuru kuma za ka dinga samun nasara. Amma dai matsalan ka ɗaya shine rashin tsara cin nasara ga rayuwa. Abin da take representing kenan. 42, ta 44, idan kana da irin wannan, ko kuma in ce ta fito ma a irin inda nan yake, tana representing cewa neman na kanka shi ne mafi cancanta a gare ka. Ma'ana ku irin ku ne wanda in kuka fita neman na kanku, to cikin sauƙi kukan samu kuma kukan samu nasara kan duk abin da kuka fita nema na kanku. Amma a ƙarƙashin wani kuke ko kuma kuna yi wa wani aiki, to akan nan kuma sai ku ga ana yawan samun turƙa-turƙa ko rashin samun abin dai da ake da buƙata. Amma inda za ka samu ɗan ƙanƙanin jari ka nemi na kanka, sai ka ga kuma ka yi nisa ko kuma ka ga ka sha kwana. So ta 43 kuma tana nuni da cewa za ka kasance mai hikima da basira da kaifin basira da kuma zurfin tunani wajen amfani da ƙwaƙwalwa. Ita fa tana nuna cewa kasance mutum mai zurfin tunani, mai sauƙin fahimtar abu, ko in ce mai saurin fahimtar abu. Tana representing cewa mutum zai kasance yana da kaifin basira wajen tafiyar da rayuwa. In muka koma ta 44, ita ma kusan kusanci suna da kamanceceniya da wacce muka taɓa yin maganarta a baya. Tana nuni da mutum zai kasance mai samun arziki da kuma samun ɗaukaka a rayuwa. Abin da take nunawa kenan. Kuma in ka ji an ce arziki, an ce ɗaukaka, kowa abin da yake so ya ji kenan. Amma kuma mutum bai so ya yi addu'a, bai so ya tashi ya fita ya nema. To ka tashi ka fita ka nema. In kana zaune an faɗi haka, ka tabbatar da hakan a kanka. Ya fi da ka zauna ana ta cewa ai kaza kaza kaza, ai kai kai kada ka faɗa, ai ni mai kaza ne, ai ni mai kaza ne, ai kun gani ai ina da kaza. To ka fita ka nema ya fi cancanta a gare ka, don wani bai da irin ta amma kuma yana da arziki. So ta 45 tana magana kan kai ɗin a wajen tafiyar da rayuwa za ka kasance mai samun ilimi sosai da kuma dogaro da kanka. Da duk kuma abin da za ka yi, za ka kasance mai zurfin tunani a kan shi. Abin da take representing kenan. Idan muka ɗauki kuma ta 46, tana nuni za ka fuskanci ƙalubale kala-kala a rayuwa, haka kuma ka fuskanci ƴan matsalolika, haka kuma abubuwan da zai zamto cewa ka dai mai da hankali wajen tafiyar da rayuwa. In fact abin da take representing kenan. Bakwai. Ta 47 tana nuna cewa kasance mutum da is very busy person, ma'ana mutum ne da kai za ka kasance kana yawan fama da ayyuka, kana yawan fama da abubuwa da yawa. Still kuma tana nuna cewa abu ne mai nasara tattare da kai, ta inda dama tana nuna za ka kasance mutum mai alaƙa da al'umma, ko kuma in ce alaƙanka da al'umma zai kasance abu mai kyau. In fact dai al'umma za ka fuskanci kyakkyawan alaƙa da su, kuma su ma su samu kyakkyawan alaƙa da kai. Idan muka ɗauki ta 48, ta 48 tana nuna za ka kasance mai nesa da gida, ko kuma wanda zai kasance mai yawan tafiye-tafiye, ko kuma ya kasance mai irin aikin da ke da alaƙa da yawan tafiye-tafiye, kamar a ce aikin tuƙi, aikin da zai zamto cewa ko an ajiye ka a nan, bayan wani lokaci ka bar gurin. Haka dai abin da take representing kenan. In dama ta fito a ƙafa, an ce dama kawai ka yi a yawo ne, tana representing za ka kasance dai mutumin da ba ka zama gu ɗaya, ko a wani fage ta fito dai, in dai a ƙafa ne, ko da a tafin ƙafa ne, za ka kasance mai ɗan yawace-yawace. Sai dai kuma damar ce ga abun a tare da kai amma baka samu damar ba, shi ma wani magana ne daban. So sai kuma ta 49, za ka kasance mai yawan shiririta da wasa da rashi da ɓata lokaci wajen yin wasu abubuwa, da kuma irin rashin tsayawa wajen tafiyar da abu yanda ya dace. To a irin wannan sai ka yi ƙoƙarin gyara kanka, ka yi ƙoƙarin sama wa kanka natsuwa wajen tafiyar da rayuwa. Ba faɗi na ba ne, kawai dai abu ne na guntun ilimi da Allah ya ba wa ɗan adam wanda aka iya gano hakan akasin hakan. Ba kuma an ce haka a kanka dolen dole ba ne, ba kuma an ce haka a kanka ba kuma lalle ba ne. Kai kuma ka lura da rayuwarka, kuma kalli irin yanayin rayuwanka, ka fahimci haka a tattare da kai, hakan ne ko ba hakan ba. It's left for you. So na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu.